بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana, a wannan gari na Maraɗi cikin ƙasar Nijar, a wannan dare mai albarka, daren Lahadi, yau 14 ga watan Sha'ban, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 21 ga watan 5 miladiya ta 2016. Muna yi wa Allah ta'ala godiya matuƙa da gaske da ya ba mu damar haɗuwa a wannan guri a wannan lokaci mai albarka, ba don wani abu na duniya ba sai don mu tunatar da junanmu abin da Allah ta'ala ya halicce mu saboda shi, mu tunatar da junanmu abin da Allah ta'ala ya halicci duniya sama da ƙasa da abin da yake cikinsu saboda shi, mu tuna wa junanmu, mu karantar da junanmu, mu faɗakar da junanmu akan abin da Allah ta'ala ya halicci wuta da aljanna saboda shi. Mu kira junanmu, mu nusar da junanmu, mu ilmantar da junanmu akan abin da Allah ta'ala ya aiko da annabawansa kakaf, ya saukar da littafansa gaba ɗaya saboda shi, wato bauta wa Allah ta'ala shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da komai a cikin bauta ba. Wannan ita ce babbar manufa da Allah ta'ala ya halicci dukkan wata halitta wacce ka sani da wacce baka sani ba, ta sama, ta ƙasa, ta ruwa, ta tudu, wacce ake gani da wacce ba a gani. Ubangiji ya halicce su ne ba don komai ba sai don su bauta masa. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbih walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu da yake sama ko ƙasa face yana tasbihi, yana tsarkake Ubangiji, sai dai mu ne ba ma fahimtar ko ba ma gane wannan tasbihi da yake. Saboda ka kakkai mamaki, rigar da take jikinka a yanzu tana tasbihi, tana cewa subhanallah. Hular da kake sanye da ita tasbihi take, tana subhanallah wa bihamdi. Takalmin da kake sanye da shi yana tasbihi, yana subhanallahi wa bihamdi. Dukkan wani abin da yake jikinka ko yake jikin dan uwanka yana yi wa Allah tasbihi tare da tsarkake shi. Wannan shine fadar Ubangiji ta'ala, wa in min shay'in, komai ya shiga cikin wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito daga hadisin Umar Ibn al-Khattab, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa akwai wani dutse da na sani a Madina, Makka, ya kasance yana yi min sallama duk sanda na wuce ta gabansa, zai mun sallama. Na san shi, yanzu haka ma zan gane shi. Dutse da ka sani yana gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala yana cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da a ce za mu saukar da wannan alqur'ani akan dutse, da Ubangiji ta'ala ya saukar wa da dutse wannan alqur'anin, Allah ya ce la ra'aytahu khashi'an, da kaga dutse yana mai kaskantar da kansa, mutasaddian, yana tsatsagewa saboda tsoron Allah. Saboda haka hatta shi kansa dutse yana daga cikin waɗanda suka amfana da aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka wannan haɗuwa ta mu haɗuwa ce mai riba, haɗuwa ce da za mu girbe amfaninta ranar gobe kiyama.
Haɗuwa ce idan muka tsarkake zuciya, shi yasa zan so a ce za a nutsu, za a saurara. Wato kabarbarin nan wani lokaci suna ɗauki hankali, saboda haka da za ka riƙe kabarka a cikinka ko daga baya ka yi da zai fi. Amma yawan kabarbarin, ba wai an hana kabarbari ne duka ba, amma yawaita ta kuma duk sai ta rikita abubuwan ma. Saboda haka muna yi wa Allah ta'ala godiya da irin wannan haɗa mu da yayi a wannan guri. Kun san ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi amfanin haɗuwa ana tattauna wani abu na littafin Allah ana bitarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatadarasuna kitaballah yatluna kitaballah wa yatadarasu fima yatadarasunahu fima bainahum illa haffatuhum almala'ika wa ghashiyatuhum arrahma wa dhakarahum Allah fi man 'indah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu mutanen da za su haɗu a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna karanta littafin Allah suna bitarsa a tsakanin su face mala'iku sun kewaye su, sannan rahamar Allah ta lulluɓe su, sannan Ubangiji ya faɗe su da alfahari a cikin mala'iku. Saboda haka irin wannan haɗuwa haɗuwa ce wacce take da riba ƙwarai ƙwarai da gaske, matuƙar dai mutum zai tsarkake zuciyarsa ya sa Allah a ransa. ‘Yan kwanaki kaɗan suka rage mu shiga wata makaranta daga cikin makarantun, wato wata makaranta da Allah ta'ala ya keɓance wani al'umma da ita. Wata kyauta da Ubangiji ta'ala ya yi mana mu musulmi da babu wata al'ummar da ya yi ma irin wannan kyauta. Nan da ‘yan kwanaki kaɗan za mu tsinci kanmu ƙarƙashin wata kulawa da wata tarbiyya da wani gata na musamman daga Allah ta'ala. ‘Yan kwanaki kaɗan suka rage za mu tsinci kanmu a cikin wata wanda shi ne shugaban watanni gaba ɗaya, shi ne watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne da Allah ta'ala ya yi ma wannan al'ummar kyauta da shi, babu wata al'umma cikin al'ummomin da Allah ya aiko, ko cikin Yahudu ko Nasara, kowace al'umma da ta gabaci wannan al'umma, babu wata al'umma da ta samu irin wannan tagomashi da wannan kyauta sai wannan al'umma. Ita Ubangiji ta'ala ya zaɓa, ya farlanta musu wani aiki mai daraja, wani aiki mai lada a cikin wannan wata na Ramadan. Watan Ramadan shine wanda watan da Allah ta'ala ya fifita shi ta hanyar saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Watan Ramadan shine watan da Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Saukar da Alƙur'ani kamar yadda muka sani yana da sauka iri biyu. Akwai saukarwar da aka yi masa ta farko jumlatansa gaba ɗayansa zuwa ga sama ta kusa a wani guri da ake kira Baitul Izza. Wannan saukarwar Allah ya yi ta ne a Ramadan. Sannan saukarwa ta biyu lokacin da Allah ta'ala ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zama annabinsa, ya zama manzansa na ƙarshe, manzan tsira, ya so ba shi annabci, sai ya aiko masa da Jibril a cikin watan Ramadan. Saboda haka aka fara saukar masa da ayoyin farko wanda da su ne ya zama annabin Allah. Ayoyin farko da suke cikin suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Waɗannan ayoyi biyar na farko da ke farkon suratul Alaq su ne ayoyin farko da Allah ta'ala ya fara kwankwasa zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da su. Waɗannan ayoyi sun sauka a cikin watan Ramadan, a cikin watan Ramadan. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya girmama wannan wata na Ramadan, ya zaɓe shi ya zama shine farkon watan da za a fara saukar da maganar da tafi kowace magana daraja da matsayi, ita ce maganar Allah. Sannan shine watan da yake kunshe da watan da wani dare Wanda ya fi dare 1000 da babu shi a cikinsu, shi ne daren Lailatul Qadr. Allah ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lalle mu mun saukar da Alqur'ani a dare mai daraja, dare mai matsayi. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, me ya sanar da kai abin da ake cewa Lailatul Qadr? Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadr ya fi dare 1000 wanda babu Lailatul Qadr a cikin sa. A cikin watan Ramadan wannan daren yake, yana cikin al-ashr al-awakhir min Ramadan, gomomin farko, gomomin ƙarshe na Ramadan. Wato a cikin ruwayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ta iltamisuhu fil witr fi witr al-ashr al-awakhir min Ramadan. Kun kuna neman daren Lailatul Qadr, ku neme shi a daren da yake wutiri mara a cikin goma ta ƙarshe, wato ko dai daren 21 ko daren 23 ko daren 25 ko da 7 ko da 9. Waɗannan lokuta a ciki ake tsintar wannan daren na Lailatul Qadr, wanda Allah ce khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Daren da mala'iku suke dandazo, suke saukowa da dukkan wani al'amari, dukkan wani abin da Ubangiji ta'ala ya kaddara a daren ake budget ɗinsa, wato budget na shekara, wanda zai yi kuɗi, da wanda zai zama saraki zai yi mulki, da wanda zai samu aure, da wanda zai haihu, da wanda dukkan wani abin da zai faru a wannan daren Ubangiji ta'ala yakan akan fito da shi. Shine min kulli amr. Shine Ubangiji ta'ala ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Wannan dare shine lailatul mubaraka. Ubangiji ta'ala ya sifanta wannan lailatul mubaraka ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Dukkan wani al'amari na hikima ta Ubangiji a ciki ake raba shi, a ciki ake tsara shi, a ciki ake bajetin ɗinsa. To wannan daren shi ma a cikin Ramadan yake. A cikin watan Ramadan ne Allah ta'ala yake kukunce, wato ake ɗaure shaidanu, maradatu shayatin, manya-manyan shaidanin, miyagun shaidanin. A cikin daren, a cikin watan Ramadan Ubangiji ta'ala yakan sa a ɗaure su, a kukunce su, a hana su sakat, a hana su walawa. Sau da yawa wasu sukan ce to ai muna ganin a Ramadan ana samun mashaya giya, ana samun barayi, ana samun masu kaza, masu kaza, masu kaza, laifuffuka iri-iri, ai ana yi a cikin Ramadan. Kuma ya gashi an ce an daure shaidanu, ya kamata tunda aka daure shaidanu kada mu ga masu shan giya, kan mu ga masu sata, kan mu ga masu mayagun halaye. Ba haka ake nufi da daure shaidanu ba. Na farko dai ka fahimci cewa ba duka shaidanu ake daurewa ba, ana daure shugabanninsu ne. Ubangiji ta'ala ya sa musu takunkumi, a sa musu takunkumi ya zama da ba su da sakata da walawa irin wacce suke da ita a sauran watanni. Amma ƙananan shaidanin su suna nan suna ta aikinsu, saboda haka za su iya bige wancan, su iya ingiza wancan, su iya tura wancan, suna nan za su yi ta ingiza mai kan turuwa. Alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirin ta'uzzuhum azza, wannan tunkuɗa mai kan turuwa din za su yi ta yin sa. Saboda haka ashe kaga za a iya samun masu. Sannan kakka manta ba wai cikin shaidanu na aljanu kawai da ake magana daddaure su ba, akwai shaidanu na mutane. Akwai shaidani na mutum wanda shi ma shaidani ne, shaidanin kansa ne. Saboda haka wani shaidanin kansa ne, ko babu wani shaidani tare da shi da yake ingiza shi, shi ma shaidanin kansa ne. Domin Ubangiji ta'ala ya gaya mana a cikin aljanu akwai shaidanu, a cikin mu mutane akwai shaidanu. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura. A ce Ubangiji ta'ala ce haka nan kowane annabi muka sanya masa makiya, manya-manyan masu laifuffuka, shayatin al-insi wal jinni, wanda shaidanu ne na mutane da aljanu. Saboda haka akwai shaidanu cikin mutane, akwai shaidanu cikin aljanu.
To ana maganar maradatul shayatin, ana maganar shaidanu na aljanu, ana daure su, amma na mutane ba a ce su ana daure su ba. To su ma suna nan suna shaidancin su. Saboda haka ba wai ana nufin cewa idan ana Ramadan ba ba za a ga masu laifuffuka ba, za a ga masu laifuffuka. Amma waɗanda suke su ne shugabannin tafiyar, in Ramadan ya zo ba sa samun saki ba. To wannan falala ce da wannan watan yake da ita. Wannan wata na Ramadan, Ubangiji ta'ala ya farlanta mana ɗaya daga cikin rukunan musulunci, shine azumi wanda muke yi. Kuma Allah ta'ala ya farlanta azumi akan al'ummomin da suka gabata, amma ba irin namu ba. Mu kaɗai Ubangiji ta'ala ya zaɓa ya sanya mana azuminmu ya kasance cikin watan Ramadan, kuma muke yin shi daga 1 har zuwa 29 zuwa 30. Sauran al'ummomi suna azumi amma ba irin namu ba. Azumin nan cike yake da darussa, cike yake da ilmantarwa, cike yake da wanke zukata. Babu wani abin da za ka yi ka samu wato wanke zuciya da samun kusanci da Ubangiji da samun garkuwa wato daga dukkan wani abin da yake na fushin Ubangiji kamar azumi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa a hadisi qudsi, Ubangiji ta'ala yana cewa as-sawmu li, as-sawmu junna, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi garkuwa ne, azumi garkuwa ce. Menene ma'anar garkuwa? Azumi yana zama shamaki tsakaninka da fadawa cikin fushin Allah. Azumi yana tsare ka daga dukkan abin da zai jawo maka azabar Allah. Azumi yana yi maka wannan garkuwar. Shi yasa azumi yake ba da tarbiyya ta musamman, wacce in ba a makarantar azumin nan ba da wuya ka same ta a wani wuri. Ta yadda idan kana azumi akan so ka fita daga ɗabi'arka ta dabbanci, ka zama ka kwaikwayi ɗabi'a irin ta mala'iku. Ɗabi'ar mala'iku ita ce ɗabi'ar bautar Allah. Ɗabi'ar mala'iku babu sha'awa tare da su, ɗabi'ar mala'iku babu saɓan Allah a cikinta. To mai azumi so ake ya shiga irin wannan kama a lokacin da yake azumi, ya gushe wa dukkan wani abu na saɓan Allah, ya ƙaurace wa dukkan abin da yake sha'awa ce, sha'awar ci da sha da kusantar ‘ya mace, duk a kauce musu. Saboda me? Saboda ka samu wata kusanci na musamman zuwa ga Ubangijinka. Shi yasa wanda azuminsa duk bai hana shi abubuwan da ya saba yi ba na laifuffuka, to wannan kishin banza yake sha, yunwar banza yake ji. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sifanta mai azumi da cewa ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, yana barin cinsa da shansa da sha'awarsa saboda ni, inji Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda azuminsa bai hana shi ƙarya ba, bai hana shi aiki da ƙarya ba, to Allah ba shi da buƙatar ya bar cinsa da shansa, dan ya bari ya kauce wa ci ko sha, Allah baya buƙatar wannan. Mu sani fa ba Ubangiji kawai ya shar'anta mana azumi dan mu ji yunwa ba, a'a, wata buƙata ce ta musamman Ubangiji yake da ita a wajen ka kai ɗan adam, na ka tsarkake zuciyarka a daidai lokacin, ka zama mutum na Allah. Shi yasa aka ce ba ka tokalo wani faɗa ba, ko ɗokarar ka aka yi faɗa, kai ko kallon fuskar ka aka yi aka zage ka, in kana azumi kada ka rama, ka kalli wanda ya yi maka wannan zagin ka ce da shi azumi nake. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa fa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yaskhab fala yarfus wala yaskhab, fa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'im. Zalla ce ranar da duk ɗayan ku yake azumi, Kada ya aje shi yana maganar batsa, kada kuma aje shi yana kakaci da hayaniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da wani zai ja shi da fada ya zage shi, to ya ce da shi inni sa'im, inni sa'im, azumi nake, azumi nake, wato ni azumi na ba zai bar ni ba in zama irinka, azumi na ba zai bar ni ba in yi kakaci, in yi hayaniya, azumi ba zai bar ni ba in yi zage-zage. To yayin da bawa ya kasance a cikin kwana 29 ko 30 yana yi wa kansa irin wannan tarbiya, babu shakka a cikin waɗannan 'yan kwanakin zai koyi darussa da yawa. Yayin da aka gama azumin sai kaga ya ɗore akan haka. Shi yasa ake so bayan azumi a ganka cewa ɗabi'un da kake da su lokacin azumi ka ci gaba da su. Ba wai a lokacin azumi kullum a ganka a masallaci ba, kullum a ganka a sahun gaba, kullum a same ka kana karantun Alkur'ani. Idan mai wadata ne kai a same ka kana kyauta, kana sadaka, kana ihsani, a same ka kana ziyarce-ziyarce da sada zumunci. Da zarar kuma aka ce azumi ya tafi, shikenan duk waɗannan abubuwa kun yi ban kwana. Sai kai kamar yadda wani mawaki azumi ya wuce yake cewa abokin tambelansa, yake cewa Ramadan walla hatiha ya saqi mushtaqatun tas'a ila al-mushtaqi. Yake cewa azumi fa ya tafi, don haka kawo mana giyan mu mu tattaka, kawo mana abar begen mu mu sha. Kaga kenan ba Allah yake wa azumin ba, watan yake yi wa. In Allah yake yi wa, Allah yana nan. Ubangijin watan Ramadana shine ubangijin sauran watanni. Idan ka zamana kana bautawa Ubangiji a Ramadan, sannan kuma sauran watanni 11 ka kaurace wa Ubangijinka, to wannan watan kake bautawa Ubangijin ba. Shi yasa aka ce la takun ramadaniya, kakka zama kai mai bautar Allah ne a Ramadan kadai. A'a, ana so idan ka kasance mutumin kirki a Ramadan, to bayan Ramadan halayen da aka ganka da su a ga sun ci gaba ko ma sun fi haka, sun karu. To wani alama ce da take nuna cewa Ramadan ɗin da kai a baya babu shakka ya samu shiga a gurin Ubangiji, ya samu karbuwa. Saboda me? Saboda alamar karɓar aikin bawa shine a ga wannan aikin ya haifar da wani aiki mai kyau irinsa. Wannan shine tagomashin da Allah ta'ala yake yi wa bawansa yayin da ya kyautata aiki. Wannan aikin yana haifar da wani kyakkyawan aiki. Dukkan hasana ya'ti ta'ti ba'daha hasana. Wani alama ce ta cewa an karɓa aikinka. To wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Da zarar an shirya, bawa ya shirya, to Allah sai ya ƙara masa shiriya kuma ya ƙara masa akan waccan. Shi yasa Ubangiji ta'ala ke cewa law annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita idan la'ataynahum min ladunna ajran 'azima wa la hadaynahum siratan mustaqim. Da a ce sun yi aiki da abin da muke musu wa'azi, muke umartar su da shi, inji Allah, da ya kasance mafi alkhairi gare su, kuma da sun fi tsayawa kyam da tabbata akan abin da aka umarce su da shi. Allah ce da ku sun yi haka, da mun ba su lada mai girma, da mun shiryar da su, da mun shiryar da su kuma mun ba su lada mai girma, da kuma mun shiryar da su tafarki madaidaici. Saboda haka yayin da mutum ya kasance mai aiki ne kyakkyawa, to aikinsa kyakkyawa yana haifar masa da ayyuka masu kyau. Alamar karɓar aiki shine yayin da kai wani kyakkyawan aiki a ga gobe kayi wani irinsa, a ga ya ɗore, amma aka ga yau kayi, gobe kuma ka shiga ta shashanci, to alamar wancan ma akwai tambaya, aya tambaya a kansa. Shi yasa ake so wanda ya je haji ya dawo a gan shi ya zama mutumin kirki. Alamar cewa hajjin nasa mabrura ce, yayi hajjin mabrur, karɓaɓɓen hajji wanda Allah ta'ala ya karɓa. Don haka ‘yan uwa, wajibi ne mu ɗauki Ramadan a matsayin wata makaranta ce wacce Ubangiji ta'ala ya zaɓi wannan al'umma Yake sa ta a cikin wannan makaranta duk shekara domin ya ba ta tarbiya. Kuma ga mai hankali, duk wanda ya yi karatu a gan shi yana aiki da karatun da ya yi. Wannan shine alamar cewa mutum ne mai hankali. A ga kayi karatu kuma karatun yana amfanar ka, a gan shi tare da kai. Babu amfani ga mutum a ce ya je ya yi karatu amma kuma ba alamar karatun a wurinsa. To haka mutumin da zai riski Ramadan ya yi kwana 29 zuwa 30 yana azumi, amma kuma ba a ga wani tasirin wannan a jikinsa ba. Wannan daidai yake da wanda zai shiga makaranta har ya gama, bayan ya fito a gan shi kamar bai taɓa shiga wata makaranta ba. Babu asara da ta kai wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jibril ya zo masa cewa ya ce amin, Allah ya tsine wa duk wanda ya shiga Ramadan har ya fita Allah bai gafarta masa. Annabi ya ce amin. Haka mutum ya shiga Ramadan, a ce Ramadan ya zo da rahamarsa, amma mutum bai samu gafarar Ubangiji ba. Anya wannan akwai ranar da zai samu gafara kuwa? Saboda haka a hirɗinmu wajibi ne mu tsarkake niyyarmu, mu ɗauki wannan wata gagarumar ibada ce Ubangiji ta'ala ya neme mu da ita. Gata ne Ubangiji ya yi mana a cikin farlanta mana wannan azumi a irin wannan wata. Wajibi ne mu ji haka. Kada ka ɗauki azumi al'ada ce. Da yawa daga cikinmu suna ɗaukan azumi al'ada ce. An saba duk shekara irin wannan wata zai kama, shikenan a daina ci da rana, a daina sha da rana, in yamma ta yi a kewaye abinci kala-kala a ci, a yi tatil. Sannan gobe ma haka ya wuce, a yi idi, a yi farin ciki, a yi ado, shi kenan sai kuma wata shekara a sake maimaitawa. Wani ya ɗauka haka azumi ke kawai wata al'ada ce. Duk wanda ya shiga azumi da wannan tunanin, da wannan niyyar, to ya kwana da sanin cewa Ubangiji ta'ala ba zai gafarta masa ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa yayi: man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Man sama ramadana imanan, wanda duk yayi azumin watan Ramadana yana mai imani da cewa Allah ne ya farlanta masa, wata ibada ce Ubangiji ya neme shi da ita. Yana jin wannan a zuciyarsa, wahtisaban, kuma yana yi don ya samu lada a gurin Allah, ba dan kada a kalle shi a ce baya azumi ba. A'a, yana yi ne don ya samu lada, ba dan ya zama masa al'ada ba. A'a, yana yi ce don ya samu lada, ba dan kai ya ji kunya ba a ce kamar shi baya azumi. A'a, yana yi ne don ya samu lada. To Annabi ya ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta mishi zunubinsa da ya gabata. To idan mutum ya shiga Ramadan har Ramadan ya fita bai samu wannan kaza ba sa ba, to abu shakka wannan yayi nisa da rahamar Ubangiji, yayi nisa ƙwarai da gaske da samun rahamar Ubangiji. Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewa ya farlanta mana wannan azumi saboda mu samu abin da za mu yi garkuwa da shi daga fadawa wuta. Ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta ma waɗanda suka gabace ku. Allah ce la'allakum tattaqun, domin ku samu takawa, ku samu tsoron Allah. Takawa ɗin nan ita ce kadarkon shiga aljanna. Allah cewa innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Innal muttaqina, suwaye za su shiga aljanna? Masu tsoron Allah. Fi jannatin wa nahar. To me za ka yi ka samu tsoron Allah ɗin nan? Aka ce ka yi azumi. Kaga ashe azumi zai buɗe maka ƙofar gidan aljanna. Shi yasa ma a aljanna akwai ƙofar da babu mai shigar ta sai masu azumi.
Inna lil jannati baban yuqalu lahu Rayyan la yadkhuluhu illa as-sa'imun. Yuqalu ayna as-sa'imun fa idha dakhalu ughliq fala yadkhulu illa as-sa'imun. Ranar gobe alkiyama za a ce a buɗe ƙofar Rayyan, a ce ina masu azumi, masu azumi ne kaɗai za su shiga ta wannan ƙofar, da sun shiga sai a rufe. Allah kaɗai ya san menene a ciki, Allah kaɗai ya san me aka tanada musu a ciki. Wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Ba wanda zai sani, da sun shiga sai a rufe. To kana iya shan wahala a nan duniya duk shekara, ka sha yunwa, ka sha kishi, ka sha wahala. Ranar da za a ce aina sa'ibun, da ka tashi a ce ai ba kai, ka ce ya ba ni duk shekara kuma sai na yi azumi ya Allah, kuma ba ni, a ce ba kai, ai ba azumi kake ba, al'ada kake yi. Kana ka tashi ana yi ne kai ma kake yi, amma baka san me kake yi ba. Shi yasa ma dokokin da aka aje na wannan azumin kai baka san su ba, baka aiki da su. To wannan hadarin ake gudu, wannan hadarin ake gudu. Kuma sanin mu ne cewa kullum malamai suna bayani, musamman malaman sunna da suke karantar da mutane akan sunna, suke gaya wa mutane gaskiya, suke nuna wa mutane ƙauna da soyayya, suna gaya mana kullum cewa ka yi ƙoƙari dukkan wani abin da za ka yi da sunan bautar Allah, ka yi shi bisa koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkan wani abin da zai baka na addini, Allah ne yake cewa da shi, Allah ne yake umartarsa da shi. Babu wani abu da Ubangiji da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce a zo a yi shi ba Allah ne ya ce a yi shi ba. Ce in attabi'u illa ma yuha ilai, ce ba na bin komai sai abin da aka yi mun wahayi. Annabi baya gaya wa mutane wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba san zuciya yake gaya mana ba, wahayi ne Allah yake masa. Shi ma ba ya da iko ya canza ko ya ƙara ko ya rage. Annabi ba shi da wannan ikon. Manzo Allah bai ba shi cewa aka ya tsaya kyam inda aka umarce shi, kai ya ƙara gaba da shi da al'ummarsa. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Allah cewa ka tsaya, ya ce wa manzon Allah ka tsaya kamar yadda aka umarce ka, ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka kai da al'ummarka. Kada ku ƙara, kada ku ƙara, kada ku wuce gaba, kada ku ƙetare. Allah yana ganin abin da kuke yi. Haka Ubangiji ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Kana zaton manzon Allah zai ƙara? Ba zai ƙara ba. To dan me kai zaka yi ƙari? Dan me kai zaka yi ƙari a addini? Dan me zaka zo da wani abu ka ce bid'a ce hasana, wai bid'a ce mai kyau a zo a yi, annabi bai yi ba, amma duk da haka abin yana da kyau a riƙa yi. Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya kyam kai ya ƙara gaba, shi kansa bai ƙara ba. Kai kuma ka zo ka ce a'a ana iya a ƙara, kuma a ce an samu wanda zai yarda da kai cikin musulmi fi sabilillah. In banda dai mun yi nisa mun manta da addinin mu, akwai addinin da ya kai namu tsari? Babu shi. Duk wani addinin da Allah ya saukar a doron ƙasa, masu shi sun gurɓata shi, sun lalata shi, ya zama addini ne kawai na son zuciya na wasu mutane. In sun ga dama yau su ce muku abu kaza halal ne, gobe kuma in suka ga dama su haramta, yau in sun ga dama su haramta, gobe in suka ga dama su halatta. Suna wasa da hankalin mutane ne kawai. Addinin Yahudanci da addinin Kiristoci haka aka mai da shi. Mutane ne ke zaunawa, ke haramtawa, ke halattawa, su za su sa, su za su hana, sun mai da kansu alloli. Amma musulunci sai ya toshe wannan ƙofar.
Aka ce babu wani wanda yake da iko, Allah bai ba mu wani izini ba, komin matsayinsa, komin iliminsa, komin darajarsa, ko daga ina gida yake, bai ba shi izini ya ce ga wani abu a yi shi sunansa addini a samu lada ba in ba daga Allah da manzansa ya samu shi ba. Babu wani wanda yake da wannan ikon, babu shi. Musulunci ya toshe wannan. Aka gaya mana cewa addinan da suka gabata na Yahudu da Nasara abin da ya lalata su kenan. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun mai da iya ahbarahum malamansu, wato Yahudawa sun mai da malamansu, su kuma Nasara sun mai da ruhbanahum masu bauta a cikinsu, arbaban ababan bauta min dunillahi ba Allah ba. A lokacin da Adi ibn Hatim ya Kirista ne kafin ya musulunta, da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan ayar ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, ya ce ya Rasulullahi ma kunna na'budu, ai ba ma bauta musu. Abin da yake tunani ai ba su taba zuwa suka samu fada suka yi sujjada a gabansa ba, su ba sa yi musu haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su ba suna halatta muku haram ba ku yadda? Yace eh. Ba suna haramta muku halal ba ku yadda? Yace eh. Yace fatilka ibadatuhum, wannan ita ce bautar. Shi yasa Allah ta'ala ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Ubangiji ta'ala ce kada saboda harshen ku yana sifanta ƙarya, wato saboda tsabar ƙarya da kuke da ita, ku riƙa duba wasu abubuwa ku ce wannan halal ne wannan haram ne dan ku yi wa Allah ƙarya. Ce duk wanda kuka yi wanda duk yayi wa Allah ƙarya ba zai rabauta ba. Innal ladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Ba za su rabauta ba masu yi wa Allah ƙarya. Haka musulunci sai ya toshe ƙofa, ba a baka dama ba ka riƙa ɗebo wani tarkace da karikice ka ce wa mutane addini ne kuma a zo a bi ka. To amma saboda yadda mutane suka zauna aka shantake, ba a neman sanin ilimin addini. Kowa abin da ya sa a gaba ya zai ce sha, ya zai yi kuɗi, shi ne kawai a gabanmu. Ba ma tunanin lahira, ba ma tunanin me yasa Allah ya yi ka. Allah ya yi ka ne kawai don ka ci ka sha, ka yi bacci, ka ji daɗi, ka more, kawai wannan ta sa Allah ya yi ka. Dan wannan ne Allah zai yi ka. Ka manta da cewa Ubangiji ta'ala ya yi ka saboda wata manufa babba, ya zo da kai duniya, ya halarci rayuwa da mutuwa dan ya jarraba ka. Wallazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ka manta da wannan? Ubangiji ya sauko ka, ya samar da kai a doron ƙasa ne dan a jarraba ka, a ga waye zai fi kyautata aikinsa. Wannan shine fa dalilin halittar ka a doron ƙasa fa. In ka kasa gane wannan, to gara dabba da kai. In ka kasa gane cewa Allah ya yi ka dan ka sanya za ka bauta masa, ka yi kuma bautar yadda yake so, in ka kasa fahimtar wannan, to gara dabba sau dubu da kai. Shi yasa Allah da ya ce inhum illa kal an'ami, sai ya ce bal hum adallu sabila. Gara dabba, ita dabba daman can Ubangiji ta'ala bai ba ta guzurin hankali da za ta fahimci waɗannan abubuwa ba. Duk da cewa ita ma tana cikin masu yi masa tasbihi, tana cikin wa in min shay'in din da muka faɗa. To amma ba mukallafa bace, ba a kallafa mata, ba a ɗora mata nauyin wani abu na aiki ba. Kai ɗan adam, kai ne ka ce ka ji ka gani, kai a baka zaka iya a turo ka duniya ɗin. In baka sani baka sani. Ni da kai da duk wani abu irin mu, duk wani jinsi na ɗan adam, jinsi na mutum, shi ya ce ya ji ya gani, a kawo shi duniya shi a jarraba shi. Amma ka zo ka manta, ka manta da wannan abun. Allah ce inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ce mun bujuro da amana. Amanan nan ita ce fa amanar da ke tsakaninmu da Allah. Alkawarin da muka yi da shi cewa ba za mu bauta wa shaidan ba, shi za mu bauta. Alam ahad lakum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Wannan alkawarin da muka yi mu da shi. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Wannan alkawarin da muka yi, mun sani ko ba mu sani ba, muna tsatsan Annabi Adam alayhi salam, mun ɗau wa Allah alkawari cewa shi kadai za mu bautawa. Allah ya ce to ga amana ta, waye zai iya ɗauka? Sama za ta iya ɗauka, ta ce ba za ta iya ba. Sammai duka suka ce ba za su iya ba. Ƙasa ta ce ba za ta iya ba. Duwatsu suka ce ba za su iya ba. Dan Adam ya ce ya ji ya gani, ya tar arada da ka. Allah ce innahu kana zaluman jahula. Dan adam mai zalunci ne, mai jahilci ne. To wannan amanar ya kamata ka riƙa tuna ta, kuma ka sani sai Ubangiji ta'ala ya tambaye ka akan ta. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ce sai an mun tambaye ku, ku da muka aiko wa manzanni, su ma za mu tambaye su. To ashe kaga ya kamata kullun da safe in ka tashi ka san babban hadafinka. Duk wani abin da zaka tashi, kasuwa zaka je, ma'aikaci ne kai zaka tafi gurin na abin nan gurin aiki, manomi ne zaka tafi gonarka, ko me kake yi zaka tafi neman abin da zaka ci kasa, ka san cewa wannan abin da zaka nema dan yayi maka tallafi ne, ya tallafe ka ka iya sauke wannan amanar da take kanka. Duk wani abu da zaka yi, kakka manta da wannan amanar da take kanka wacce ka ɗauka sama da ƙasa suka ce ba za su iya ba. Allah ya ce eh ya tsawan aukar qalata ataina ta'i. Sama da ƙasa cewa suka yi mu ba matsawa, za mu zo za mu risina. To kai ɗan adam ka sani Ubangiji ta'ala jarraba ka yake ana, kuma nan ne gidan jarrabawar. Daga nan shi kenan an gama jarrabawar. Ka san dai jarrabawa aka ce an gama shi kenan, wanda ya ci ya ci, wanda ya faɗi ya faɗi. To a nan ne duka ake yin komai a gama. Kakka manta yanzu a ɗakin jarrabawa kake, abinda duk kake yi zanen jarrabawa kake yi. Saboda ko ka ci ko ka faɗi. Da zarar ka faɗi ka mutu, an gama jarrabawar ka kai. An shiga kabari, to sakamako za ka fara gani, sakamakon jarrabawa za ka fara gani. Babu ranar komawa, babu ranar dawowa, an tafi kenan. Saboda haka kaga ashe ya kamata ɗan adam ya zama a faɗaki. Mun san a cikin ɗan adam akwai dabbobi wanda suna nan suna tafa gamniya, suna ta ɗirkaniya, ba su ma san ina suka dosa ba. In ka tambaye shi kai wai dan me yasa Allah ya yi ka, bai sani ba. Kakka zama daga cikinsu, kakka zama daga cikin dabbobin mutane, kakka yadda ka zama haka. Zama mai neman karatu, mai neman ilimi, mai neman sani. Duk inda ka daga kafarka kafin ka aje ta, ka san a ina zaka aje ta. Zaka aje ta akan inda ya dace, akan hanya, ko zaka fada cikin rami ne, ko zaka taka wata kaya ko wata kusa. Ka san ina zaka aje kafarka. Don haka wannan azumi da za mu fuskanta, mu sani cewa babbar ibada ce, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Saboda haka mu shige shi da ido biyu, mu shige shi da zuciya a faɗake. Duk abin da muke da jahilcinsa mu yi tambaya a kansa, ba sai ka yi aika aikar ka ba sannan ka zo kuma kana tambaya. Wani sai ya gama ka tobarasa sannan zai tambaya. A'a, duk abin da za ka yi fara tambaya, in an ce eh kai sai ka yi, amma kada sai ka gama komai an kwana biyu uku, wani ma sai an gama Ramadan din sannan zo yana tambaya, ni fa a Ramadan kaza na yi. Yi ƙoƙari ka san wannan ibada ce da take maimaituwa, bai kamata ka jahilce ta ba. Muna fatan Allah ta'ala ya nuna mana wannan wata lafiya, kuma ya ba mu ikon azumtarsa, kuma ya ba mu ikon tsare dokokinsa a cikin wannan wata. Allah ta'ala ya karɓi ayyukan da za mu yi, Na azumi da sallah da zikiri da karatun Alƙur'ani. Ubangiji ta'ala ya karɓi dukkan wasu ayyukanmu, abubuwan da za mu yi na kasawa, na gajiyawa, na larura ta ɗan adam, na gafala, Ubangiji ta'ala ya yafe mana. Ubangiji ta'ala ya sanya mana dukkan wani aiki da za mu yi cikin mizaninmu, mu tashi mu amfana da shi. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.